أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو، وإن يمسسك بخير فهو على كل شيء قدير. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Jama'a, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A ci gaba da karatunmu na tafsirin Alkur'ani, a jiya mun tsaya a aya ta 16 cikin Suratul An'ami. Yau in Allah ya so za mu tashi daga aya ta 17, inda Allah yake ce mana: wa in yamsaska Allahu bidurrin fala kashifa lahu illa hu, wa in yamsaska bi khairin fa huwa ala kulli shay'in qadir. Idan da Allah zai kawo maka wani abun da zai cutar da kai, fala kashifa lahu illa hu, to babu wanda ya isa ya kau da wannan abun. Da yake Allah yana mana magana game da ikon Allah dai, in muka kalla surar nan tun daga farkonta, yana mana magana akan ikon Allah da yanda ya halicci sama, da yanda ya halicci ƙasa, da yanda ya halicci haske, da yanda ya halicci duhu, da yadda komai da ke tsakanin sama da ƙasa nasa ne, kuma dole kowa ya imani da shi. Duk wanda bai imani da shi ba, to bai cutar da kowa ba, kansa ya cutar. Har aka zo inda Allah yake mana bayanin yadda kafirai suke ta jayayya da annabawan da Allah ya aiko, har Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama shi ma yadda suke jayayya da shi, har zuwa inda suke ce masa laula unzila alaihi malakun, me yasa ba za a aiko masa da mala'ika ba a matsayin dalili? Me yasa ba za a iya aiko masa da mala'ika ba a matsayin dalili? Allah yake ce musu da ai da mala'ika ne ya zo la qudiyal amru summa la yunsaruna. To ai da magana ta ƙare kenan, sannan kuma ba su da wanda zai taimake su a wajen Allah subhanahu wataala. Har zuwa inda yake cewa law ja'alnahu malakan la ja'alnahu rajulan wa labasna alaihim ma yalbisuna. In ma mala'ika ne, ai zama zai yi kamar mutum, tunda ba za su iya karɓan sako daga hannunsa ba sai ya zo da siffar ɗan adam kuma ya sa kaya irin na ɗan adam. Kaga ya zama ɗan adam kenan, ba shi da bambanci da wanda aka aiko ɗin. To Allah yake taimana waɗannan bayanai har aka zo nan inda yake ce to wa in yamsaska Allahu bidurrin, wato inda fa kowane ɗan adam Allah zai sa masa wata cuta, fala kashifa lahu illa huwa, isa yayi in ba Allah ba. Yanzu yau da muke duniya Allah ya kawo coronavirus, wace hikima ce ba a yi ba kuma coronavirus ɗin ta tafi? Duk wata hikima da aka yi sai a gano akwai wata matsala. Duk wata hikima da aka yi sai a gano akwai wata matsala. Yau idan an gano wannan abun game da ciwon, gobe sai a gano wani abu daban. Yau an gano wannan, gobe sai a gano. Yanzu idan Allah bai ɗauke ba, waye isa ya ɗauke? A duk duniya babu wanda ya isa. Ƙarfin mulki ba zai ɗauke ba, ƙarfin ilimi ba zai ɗauke ba, ƙarfin siyasa ba zai ɗauke ba, ƙarfin soji ba zai iya ɗauke wannan cutar ba, sai idan Allah ya ga dama ya ɗauke ta. Wa'azi ne kullum Allah yake mana. Da yake Allah ya ba mu littafi iri biyu, akwai littafin da Allah ya aiko mana ta hannun annabawa kamar Alƙur'ani, akwai kuma alkitabul kauni, wato littafin wannan halitta duniyar nan gaba ɗaya ka kalle ta, littafi ne wanda idan kana da ilimi da hankali za ka iya karantawa ka gane ikon Allah a cikin dukkan abin da yake faruwa. Wani mawaƙin nan zuhudu na Larabawa ana ce mishi Abul Atahiya yana cewa: awa ajaban kaifa yu'sal ilahu am kaifa yajhaduhu al-jahidu wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahid. Yace abin mamaki, wai me zai sa ɗan adam da hankalinsa ya dinga sabawa Allah? Am kaifa yajhaduhu al-jahidu, ya ɗan adam da hankalinsa zai yi musun samuwar Allah? Wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahid. Bayan kuma duk abin da ka kalla a duniya sai ya nuna maka samuwar Allah. Duk abin da ka kalla a duniya, wannan abin aya ce da take nuna samuwar Allah, take nuna kaɗaitakar Allah subhanahu wa ta'ala. Mutum yana da hankali, ai duk abin da ya kalla a duniya ya ishe shi wa'azi.
Dai kamar yadda na ce, wannan halin da muke ciki a yau ya ishi kowane ɗan adam na wannan duniyar a yau wa'azi. Allah ya yaye mana albarkar wannan wata, albarka Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, albarka Alqur'ani. Wala kashifa lahu illa hu, babu wanda ya sai yayi sai shi Allah din. Wa in yamsaska bi khairin, idan kuma Allah ya saka ka cikin ni'ima, cikin jin daɗi, fa huwa ala kulli shay'in qadir, daman shi mai iko ne akan komai, babu wanda ya isa ya hana. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana cikin hadisi ya ce: wa alam law anna al-ummata ijtama'u ala an yanfa'uka bi shay'in lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allah lak, ولو اجتمعت على أن يضروك بشيء لم يضروك إلا بشيء قد كتبه الله عليك، رفعت الأقلام وجفت الصحف. Haka ɗan adam ka sani, inda duk duniya za ta taru don ta amfane ka, to bata isa ta amfane ka ba face sai da abin da Allah ya rubuta cewa wannan abin daman naka ne. Ba wani wanda ya isa, ko wani ya ce shi ya baka aiki, ko wani ya ce shi ne ya saka a makaranta ka zama wani abu, ko wani ya ce duk abin da wani ya ce shi ne ya yi maka, ru'yatul fadli ala al-ghairi kenan, wanda aka ce haramun ne, malamai suka gaya mana. Ba shi ne ya yi maka wannan abun ba, fil haqiqati Allah ne ya wannan abun, shi sanadi ne kawai, bai wuce ya zama sila ba na faruwar wannan abun, amma ba wani wanda ya isa amfane ka da abin da Allah bai rubuta naka ba, ba wani wanda ya isa ya cuce ka da abin da Allah bai rubuta cewa wannan abin da man zai cuce ka ba. Rufi'atil aqlam wa jaffatis suhuf. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ai littafin da aka rubuta kaddara da za ta same ka a kai, har an ɗauke alƙalamin, takardar ma ta bushe tintini, ba kuma wanda ya sai canja wannan in ba Allah ba, subhanahu wa ta'ala. وهو القاهر فوق عباده وهو الحكيم الخبير. وهو القاهر فوق عباده, shi Allah ɗin nan wato sama yake da dukkan bayinsa, wato sama ta isa, ta fin ƙarfi, ta kasancewa ba wani wanda zai iya yin wani abu da shi. Allah subhanahu wa ta'ala shine zai iya yin yadda ya so da bayinsa. Wa huwa al-hakimul khabir, gashi kuma masani ne matuƙar sani, amma kuma mai hikima ne. Kasancewa ya fi ƙarfin kowa cikin bayinsa ba ta nufin kuma cewa zai zalunci bayinsa. Inna Allah la yazlimu mithqala dharra, babu zalunci a cikin al'amuransa subhanahu wa ta'ala, ba zai taɓa zaluntar bayinsa saboda ya fi su ƙarfi ko ya fi su iko ba, subhanahu wa ta'ala. قل أي شيء أكبر شهادة قل الله شهيد بيني وبينكم وأوحي إلي هذا القرآن لأنذركم به ومن بلغ أئنكم لتشهدون أن مع الله آلهة أخرى قل لا أشهد قل إنما هو إله واحد وإنني بريء مما تشركون. قل أي شيء أكبر شهادة. Wato wannan ayar amsa ce ake ba wa kafiran Makka da suka ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam laula unzila alaihi malak, da Allah ya ce musu walau anzalna malakan laqudiya al-amru thumma la yunsarun walau ja'alnahu malakan laja'alnahu rajulan wala labasna alaihim ma yalbisun. Allah da suka ce me yasa ba za a aiko mala'ika ba, mala'ikan ya zo ya gaya mana cewa wannan mutumin Annabi Muhammadu da gaske Allah ne ya aiko shi. Allah ya ce musu sai wato ba amsa aka ba su ba a wancan lokacin. Abinda aka yi musu shine irin abinda Turanci ake cewa deconstructionism, wato an yi tafkikin tafkir ɗinsu, wannan tunanin nasu da suka shine ya gina wannan maganar, shine abin da aka yi a ayoyin baya, a nuna musu cewa wannan tunanin ba daidai ba ne. Idan aka aiko mala'ika, ai kuna da assumption ne kuka ɗora wannan maganar taku akai, kuma wannan assumption ɗin is faulty, ba daidai ba ne assumption ɗin. Shine idan aka aiko, kun ɗauka cewa mala'ika zai iya zuwa duniya tare da cewa Allah ne ya aiko shi ya zo ya aiki, amma zai zo ne da irin tunanin ɗan adam, yana ja kuna ja. Da wannan assumption ɗin kuka tambayi cewa aiko mala'ika, to wannan assumption ɗin is faulty, ba daidai ba ne. Saboda idan mala'ika ya zo, shi baya jira, saboda shi ba jira yake ku faɗa ya faɗa ba, shi umarni aka ba shi, zartarwa kawai zai. Saboda aka ce ya zo ya gaya muku, Wannan mutumin Annabi Muhammadu annabin Allah ne, za kuma a gaya muku mishi, idan ba ku yadda ba ga abin da zai muku, idan kuma ya zo ya faɗa ba ku yadda ba, zartarwa zai shi kenan, magana ta gari, babu sauran jayayya. Sannan wannan tare da an yarda cewa cikin wannan assumption din naku na farko akwai wani assumption a ƙasansa, wanda wannan assumption din ba a zo kansa ba tukunna. To a matsayin an yarda cewa wannan assumption din na ƙasa daidai ne, shi wannan assumption din shine cewa mala'ika zai iya zuwa da siffarsa a yadda yake, ya zo ya haɗu da 'yan adam, ya yi mu'amala da 'yan adam, har ya gaya musu, har ya saurari amsar su, har idan ba su yadda da abin da Allah ya aiko shi ba, ya zartar da abin da Allah ya aiko shi da shi. Wannan assumption din na biyu shi ma ba daidai ba ne. An fara lalata assumption na farko, sannan aka zo kan assumption na biyu. Assumption na biyu shine mala'ika ba zai iya yiwuwa ya zo cikin mutane ya yi mu'amala da su a matsayinsa na mala'ika da siffarsa yadda yake, yadda Allah ya halicce shi, saboda shi jiki ne na haske, ko kuma jiki ne da aka halitta da tabo. Shi yasa ya zama cewa jikinku jiki ne malmusun mahsus, wato jikinku is a tangible body. Shi kuma jikin mala'ika is intangible body, saboda da haske aka halicce shi. Saboda haka ba zai yi zo yi mu'amala da ku ba. Idan ya zo, abin da kuke nema ya faru ɗin ba zai faru ba. Ya za a yi? Sai dai a canja mala'ika daga yadda yake, wato a cire wannan assumption ɗin ko a sa wani, a canja mala'ika daga yadda yake ya dawo siffarsa, siffar ɗan adam yadda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yake, a bashi tufafi irin naku na 'yan adam ya saka. A lokacin ne za ku iya mu'amala da shi. To idan ya zama cewa an tashi daga wancan assumption ɗin naku an koma wannan assumption ɗin wanda shi kaɗai ne zai iya yiwuwa, to ya zama first premise na argument ɗinku is faulty, second premise is faulty, therefore result ɗin da kuka fitar shi ma is faulty, ba daidai ba ne. To shi kuma result ɗin da zai fita wanda zai zama daidai ɗin zai mai da mala'ikan ya zama kamar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To menene wisdom, menene hikima kenan ta aiko mala'ika? Hikimar aiko shi da kuka yi conceiving akan faulty assumption ta lalace kenan, tunda assumption ɗin shi ma ya lalace. To idan haka ne, ashe tambayar da kuka yi gaba ɗayanta tambaya ce ta wauta, tambaya ce ta shiririta, ba tambaya ce mai ma'ana ba. Sun yi wannan tambayar tun daga aya ta 8 a wannan sura. Duka ayoyin da suka biyo baya har zuwa aya ta 18, kusan aya 10 duka Allah yana magana ne akan faulty assumption da suka yi a cikin tambayoyin nasu. Aka yi deconstruction. Bayan an gama wannan, sannan aka ci gaba da bayanin yadda ikon Allah yake da yadda Allah yake aiko bayansa, duk abubuwan da su ne masu yiwuwa, wanda mai imani zai gane, mara imani ne zai jayayya da su. Bayan an gama, sannan aka ba su amsar magana su a cikin wannan aya da muka karanta yanzu. Ta wannan aya abin da take cewa: "Kul ayyu shay'in akbaru shahada." Shaida kuke nema cewa Allah ne aiko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam? To wace shaida ce ta wuce cewa Allah ya ce ni na aiko shi? Ai ba shaidar da ta wuce wannan. Wanda bai imani ba sai ce, to ai ban ga Allah ba, shi yasa ban yarda ba. Baka ga Allah ba, amma ai ka ji maganarsa. Qur'ani ai maganarsa ce. Ai ban tabbatar cewa maganarsa ba ce. Ai abin da yasa baka tabbatar cewa maganar Allah ba ce Qur'ani, saboda jahilci. Amma inda kana da ilimi, da ka san cewa Qur'ani ba a taɓa samun littafi irinsa ba a duniya, ba a taɓa ba, ba zai kuma yiwu a samu irinsa ba. In kuma da zai yiwu a samu irinsa, ai Allah ya ba mutanen duniya ta haddi, ya yi challenging ɗin mutanen duniya, ce duk wanda ya ce Ƙur'anin nan Annabi Muhammadu ne ya ƙirƙiro shi, to shi ma ya je ya ƙirƙiro ashiri suwarin muftarayat, ya je ya ƙirƙiro surori guda 10, sura 10 kaɗai. Ƙur'ani yana da sura 114. Je ka ƙirƙiro guda 10 ka kawo su yi daidai da Alƙur'ani. Ba a samu ba. Allah ya ce fatu bi suratin min mislihi. To a je a ƙirƙiro sura ɗaya, ba sai an ƙirƙiro 10 ba yanzu. A je a ƙirƙiro sura ɗaya kacal. Suran ma kakka ƙirƙiro doguwa, ka ƙirƙiro gajeriya kamar inna a'tainaka al-kawthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar mai aya 3. Ka ƙirƙiro ka kawo ka gani in za ta yi daidai da Alƙur'ani. Aka rasa wanda zai ƙirƙiro ya kawo. Irin su Musailamatul Kazzabi suke ta ƙoƙarin ƙirƙiro ƙarerai, wanda wani daga cikin mabiyan Musailamatul Kazzabi wata rana sun haɗu da wani cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai sahabin yake ce masa, amma kai wani, ina ganin ka mutum mai hankali, amma ka tsaya kana bin Musailamatu? Yace wallahi Na tabbatar Musailamatu ƙarya yake, na tabbatar ƙarya yake, amma gara in bi ƙaryar ɗan uwana akan in bi gaskiyar wanda ba ɗan uwana ba. Wai Musailamatu ƙabilar su ɗaya, saboda haka gara ya bi Musailamatu akan ya bi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To kaga inadi kenan, wanda suka fito na fito da Allah kenan, irin wanda Allah yake ce musu ulaika humul kafirun haqqan, wayannan su ne kafiran da babu jayayya a cikin kafircin su, sun yi gaba da gaba da Allah subhanahu wataala. To da ƙarshe aka rasa wanda zai kawo, Allah ya ce ولو اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا. قل لئن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا. يا رسول الله, ka gaya duk duniya, gashi kayi tahaddin mutanen duniya ka ce su kawo irin Qur'ani, sannan kuma ƙara musu da cewa ka ƙara musu tahaddi na biyu, challenge ne, cewa ba za su iya ba, ko duk duniya za ta haɗu da mutum da aljani su taimaka wa junansu ba zai yiwu ba, ba za su iya ba. To tunda ba za su iya ba, me ya rage? Su zo su imani da wannan alƙur'ani, su bi wannan mutumin da ya ce Allah ne ya aiko shi, saboda inda ba Allah ne ya aiko shi ba, shi ya ƙirƙiro, zai yiwu a samu wani ɗan adam wanda yake da talent irin nashi ko talent ɗin da ya wuce nashi, shi ma ya je ya zauna ya ƙirƙiro nasa littafin ya kawo a zo a gwada da Ƙur'ani. Ba ana yin competition na littafai ba, na ƙirƙirarren labarai, sai a kawo a zo a yi competing da Ƙur'ani da shi ma nashi. Ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Saboda haka abin da ya fi zama shaida cewa Allah shi ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama fiye da Allah ya aiko mala'ika, fiye da a bashi kitabin fi qirtasin, littafi a rubuce, su ga mala'ika ya sako da shi, wala masuhu bi aidihim, su taba da hannunsu. Abin da duk ya fi wannan zama shaida shine Allah da kansa ya ce ni na aiko shi, to me kuma kake nema? Qulillahu shahidun bayni wa bainakum, ya Rasulullahi, ka ce musu Allah ne shaida tsakanina da ku, ko ku yarda da ni a duniya, in kuma kun ki yarda da ni a duniya, za mu je lahira ku yarda dan dole. Ko dai ku yarda a nan dan Allah, ku bi Allah ku amfana, ko kuma mu je lahira ku yarda dan dole, lokacin da yarda ba za ta yi amfani. Saboda idan kuka yarda a nan, abin da kuka yi sunansa imani. Idan kuka je lahira kuka yarda, abin da kuka yi sunansa ilimi ba imani ba. A nan kun yarda ne a matsayin gaibu ne, abin da ba ku taɓa gani ba, amma kun yarda da shi. Aka je lahira kuma gani kuka yi ƙiri-ƙiri, ba yadda za ku yi, in ma kun masa ba hankali a cikin musun naku, sannan kun riga dai kun zo hannu, ba abin da zai faru sai azaba. Saboda haka gara ma ku yarda a nan, ku bi Allah, ku bi Annabi sallallahu alaihi wasallama, ku bi Allah, ku bi Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya zama kun amfana da wannan risala ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Uhiya ilayya hadha alquran. Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce mishi ka ƙara musu da cewa wannan Qur'ani da nake karanta muku wahayinsa aka yi, ba ni na ƙirƙiro shi ba, wahayinsa aka yi, kuma ku duba shi ku gani idan babu shari'a a ciki. Li unzirakum bihi wa man bala, domin in muku gargaɗi da wannan Qur'ani, wa man balag, da duk wanda wannan Qur'ani ya same shi, ko a wani lokaci, ko a wani gari, ko a wani zamani. A innakum latashhaduna anna ma Allahi alihatan ukhra. Yanzu ku za ku shaida cewa akwai wani wanda ya haɗa abokin tarayya da Allah? Za ku iya ba da shaida anna ma Allahi alihatan, cewa akwai wasu alloli daban, ukhra, tare da Allah, waɗanda su ma alloli ne masu iko kamar yadda Allah yake da iko, inda Allah ya halicci duniya, su ma abokan tarayya ne cikin halitta? Law kana fihi ma alihatun illa Allah la fasadata. Allah ya ce ai haƙiƙa da a ce akwai wasu alloli banda Allah, to ai da sama da ƙasa sun rushe. Saboda wannan Allah zai ce ni ga yadda nake so in yi ta a sama, wancan shi kuma zai ce ni ga yadda nake so in yi ta, sai a yi musu shikenan sai ta rushe. Ko Bahaushe ma yana cewa wai dokin mutum biyu shi kishirwa take saurin kashewa, saboda wannan yana tsammanin wancan ya bashi ruwa, wannan ma yana tsammanin wancan ya bashi ruwa, ko ba haka ba? Kaga ba zai yiwu ba a hankalce a ce akwai wani Allah da ba Allah ba, ba zai kuma yiwu ba a hankalce a ce babu Allah, ba zai yiwu ba. Qul la ashhad, ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ka gaya musu cewa in ku kun shaida, ni ban shaida ba, ni ban shaida cewa babu wani, akwai wani Allah wanda yake abokin tarayyar Allah madaukakin sarki ba. Allah shi shi kadai ne, kuma Allah da yake shi kadai shine wanda ya aiko ni, shine wanda ya bani wannan alqur'ani in kawo, shine wanda ya bani wannan alqur'ani domin in muku gargaɗi da shi, ya unzirakum bihi wa man balagh, duk wanda wannan alqur'ani ya same shi.
Qul innama huwa ilahun wahid, ya Rasulullah, ka gaya musu cewa shi wannan Allah shine Allah shi shi kadai. Wa innani bari'un mimma tushrikun, sannan ni ɗin nan da kuke gani na, to ba ni ba abin da kuke haɗawa Allah tarayya da shi. Ni na yi wa abin da kuke haɗawa Allah tarayya da shi bara'a, ba ni ba shi. Wato Annabi sallallahu alaihi wasallam da Allah ya aiko shi, ya aiko shi ne zai zama reformist, wato zai zama wanda zai jaddada yadda rayuwar ɗan adam take tun daga tunanin ɗan adam. Yake tunani shine na farko. Idan tunani ya gurɓace, to actions za su biyo baya, su ma za su zo a gurɓace, saboda shi tunani shi yake haifar wa'annan actions ɗin, shi yake haifar duk tasarrufa ɗin da ɗan adam zai. To in ya zama cewa tunani ya lalace, to aiki ma zai lalace. To shi sa aka aiko shi dan ya zo ya fara zama reformist na tunanin ɗan adam. Shi yasa Allah ya siffanta shi, sai siffanta shi da abubuwan da yake yi: ya'muruhum bil ma'ruf wa yanhahum 'anil munkari wa yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu 'alayhim al-khaba'ith wa yada'u 'anhum israhum wal aghlal allati kanat 'alayhim. Wato duka waɗansu igiyoyi da ɗan adam ya sa ya ɗaure kansa, ko dai na al'ada ko kuma na addinin da ba addinin Allah ba, ya kasa motsi saboda al'ada ta ce kaza za a yi, al'ada ta ce kaza za a yi, abubuwan da they are not making sense, abubuwan da ba sa shiga cikin ƙwaƙwalwa, ba su da ma'ana. Amma tun da haka al'ada ta ce sai an yi haka dole, tun da haka a wa'ancan addinan na ƙarya waɗanda ba na gaskiya ba suka ce a yi, sai an yi haka dole, kamar irin su ƙirƙiro bahiratin, sa'ibatin, wasilatin, hamin, wa'annan sacrifices da aka ƙirƙiro na ƙarya. Tun da haka wayan shaidan ya gaya musu, ya ce musu addini ne sai to haka za a yi. To wayannan shine abu na farko da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo dan ya raba ɗan adam da shi. Ɗan adam ya tunani mustaqim, tunaninsa ya zama akan hanya, akan turba, tunani daidai, ba tare da shawa'ib sun zo sun shiga cikin tunaninsa ba. Shi wato aiki na farko da addinin musulunci ke shine ya katange kwakwalwar ɗan adam kar shiririta da shirme ta shiga ciki. Saboda duk lokacin da kaga aikin ɗan adam ya lalace, tunaninsa ne fara lalacewa. To shi yasa wannan aya take mana wannan wa'azi cewa uhiya ilayya hadha alqur'anu li unzirakum bihi wa man balagha innakum latashhaduna anna ma'a Allahi alihatan ukhra. Yanzu ku kwa shaida cewa akwai wasu alloli wanda ba Allah wanda ya halicci duniya, ya halicce ni, ya halicce ku, ya halicci kowa da komai ba. Daga lokacin da mutum ya shaida cewa lalle akwai possibility na a samu wasu alloli tare da Allah, to tunani ya lalace kenan. Daga lokacin da ya shaida cewa babu Allah, ba kowane Allah ma, da abokan tarayyar da Allah na gaskiya duk babu su, to shi ma tunani ya lalace kenan. To daga lokacin zaka ga aiki baya tafiya daidai, za ga aiki shi ma ya lalace, baya tafiya daidai. Kuma duk wato babbar musibar ɗan adam shine mafi yawancin lokuta lokacin da ɗan adam yake yin abin da ba daidai ba, ko da kuwa mutane gaba ɗaya sun haɗu akan cewa wannan abin ba daidai ba ne, gani yake cewa shi ne kaɗai Allah ya taimake shi ya gane daidai, da sauran ba su da hankali, shi kaɗai ne yake yin daidai. To wannan ita ce musibar ɗan adam. Shi yasa idan za a gyara ɗan adam, abin da ya fi daidai shine ba za a fara daga gyara masa tasarrufat ɗinsa ba, a za a fara ne daga gyara masa tunani. Saboda idan tunanin ya gyaru, zai gane abin da ya sa mafi yawancin jama'a suka ce masa kakkai kaza ɗin nan da kake ta ƙoƙarin sai kai. Zai gane cewa ashe kaza da yake gani mutane suna yi wanda ya ɗauka ba daidai ba ne, ashe shi ne bai gane ba saboda kaza da kaza da kaza da bai yi la'akari da su ba. To shi yasa wannan addini abin da yake fara yake nan yi ƙoƙarin gyara wa ɗan adam tunaninsa. Bayan tunani ya gyaru, to sannan kuma sai a je kan ayyuka. Qul la ashhadu, ya Rasulullah, ka ce musu in ma kun shaida, to ni dai ban shaida ba. Qul inna ma huwa ilahun wahid, Allah ɗaya ne ba shi da abokin tarayya. Wa innani bari'un mimma tushrikun, sannan ni kuma na yi bara'a ga duk abin da kuke haɗawa Allah tarayya da shi. الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم. الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم الذين خسروا أنفسهم فهم لا يؤمنون. Allah ya ce allazina atainahumul kitaba, wanda muka ba su littafi, wato an gama magana da mutanen Makka kafirai, yanzu kuma ana magana da waɗanda su kuma da sun yi imani da annabawan baya kafin zuwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa'annan da Allah ya ba littattafai tun daga Yahudawa, Kiristoci, Zoroastrians da sauransu. Allah ya ce to wayannan mutane ya arifuna, sun san Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam kama ya arifuna abna'ahum, yadda suka san ƴaƴansu haka suka san Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda akwai sifofinsu a cikin littattafansu. An gaya musu cewa zai zo, an gaya musu garin da zai zo, an gaya musu halayensa, an gaya musu sifofinsa. Saboda haka da sun gan shi kawai matching za su yi tsakanin wannan mutumin da ya ce shine annabin Allah, shine annabin ƙarshen zamani, shine Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ya zo da Alƙur'ani, matching za su yi tsakaninsa da littafinsu, har sunansa sai sun gani. To me ya rage musu? Sai su yi imani da shi, shine abin da ya rage musu. Amma ina, hasada ba za ta bari ba. To kuma haka aka yi, hasada ba ta bari sun yi imani da shi ba. Saboda haka Allah ya ce musu allazina khasiru anfusahum, wayannan su ne mutanen da suke asarar kawunan su. Ya kana ganin gaskiya ba za ka bi ta ba? Ya kana ganin ƙarya da hankalinka da wayanka ka bi ta, bayan kuma ka san gaskiyar nan, ka kuma san ƙaryar nan? Wayanda suka kafirce wa gaskiyar nan a gabanka, da yawa daga cikin su ka san cewa dan ba su sani ba, da sun san abin da ka sani da ba su kafirce mata ba, amma kuma kai ka kafirce mata, ai baka kyauta wa kanka ba. Saboda haka Allah ya siffanta su da cewa khasiru anfusahum, sun yi asarar kawunan su, fahum la yu'minuna, saboda haka ba za su yi imani ba, saboda sun riga sun yi asarar kawunan su.
ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بآياته إنه لا يفلح الظالمون.
ومن أظلم, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wai a cikin azzalimai wane ne zaluncinsa ya kai mimman iftara ala Allah kaziban, wanda ya kirkiro ƙarerai ya ce Allah ne ya faɗa, bayan kuma ya san ƙarya yake yi, ba Allah ba ne ya faɗa? Innahu la yuflihu zalimuna, hakika azzalimai ba za su taɓa samun rabauta ba a wajen Allah Maɗaukakin sarki. Su azzalimai a Ƙur'ani Allah ya siffanta su kala-kala ne. Wanda ya ƙirƙiro ƙarya yana cikin wanda suka fi zalunci. Wanda yake layi ɗaya da shi shine waman azlamu na cikin Bakara, waman azlamu mimman mana'a masajidallahi an yuzkara fiha ismuhu wa sa'a fi kharabiha ulaika ma kana lahum an yadkhuluha illa khaifin lahum fid dunya khizyun wa lahum fil akhirati azabun azim. Allah ce wane ne zaluncin sa yake zaluncin mutumin da ya rufe masallatai ya ce ba za a yi sallah ba, ba za a yi zikiri ba, ba za a ambaci Allah a cikin su ba, sannan yayi ƙoƙarin rusa ma masallatan? Rusa masallaci shine hana yin zikiri a cikin masallaci ko hana yin ibada da dukkan siffofinta a cikin masallaci, shine rusa masallaci. Domin ginin masallaci da ya zo a cikin Ƙur'ani, ba wanda ya zo cikin hadisi ba, dukkansa ya zo ne da ma'anar tsaida da sallah da ibada a cikin masallaci. Innama ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yawmil akhir. Wanda yake gina masallaci shine wanda ya imani da Allah da ranar kiyama, sannan kuma ya ambaci Allah da yawa, da ma'anar ibada ya zo. A saboda haka wanda ya yi ƙoƙarin rusa masallaci a nan shine wanda ya hana yin ibada a cikin masallaci. Ba zalimin da yake wannan zalimin zalunci irin zaluncin su ɗaya da wannan zalimin da yake cikin wannan sura ta cikin Suratul An'am. Wa man azlamu mimman iftara ala Allah kaziban, wane ne zaluncin sa ya kai zaluncin wanda ya kirkiri ƙarya ya jingina wa Allah, ya ce Allah ne, au kazzaba bi ayatihi, ko kuma aka karanta masa ayoyin Allah ya ƙaryata su? Abu biyu: ko dai kirkiro ƙaryar da babu ita ya ce akwai ta, Allah ne ce, kuma bayan ya san ƙarya ne Allah bai ce ba. Au kazzaba bi ayatihi, ko kuma a gaya masa ayar Allah ta gaskiya ya kuma ƙaryata ta, ya ce bai yarda da ita ba, ko ya ce ba Allah ne ya aiko ba. To waɗannan mutane guda biyu in ka haɗa su da wanda ya hana a yi ambatan Allah a masallaci, ya rufe masallaci ba za a ce ba za a yi ibada ba. To idan ka haɗa waɗannan, to su ne mutanen da Allah ya ce duk cikin azzalumai ba wanda ya kai su zalunci, ba azzalumin da ya kai waɗannan azzaluman zalunci, in ji Allah. Innahu la yuflihu zalimun. Su ko azzalumai Allah ce ba za su haɗu da salvation ba, ba za su samu rabo irin wanda mu'mine suke samu ba. Allah ka cire mu daga cikin azzalumai, ka raba mu daga cikin azzalumai.
ويوم نحشرهم جميعا ثم نقول للذين أشركوا أين شركاؤكم الذين كنتم تزعمون.
ويوم نحشرهم جميعا, لا يا رسول الله, Ka gaya musu cewa akwai rana da za ta zo da za mu tashi kowa, dukkan wanda ya taɓa zuwa duniyan nan sai mun tashi shi. Thumma naqulu lil ladzina ashraku ayna shurakaukum. Sannan waɗanda suka yi shirka suka haɗa wa Allah tarayya, za mu ce musu, to ina waɗanda kuka haɗa wa Allah tarayya da su? Allazina kuntum tazumun, waɗanda kuke da'awar cewa su abokan tarayyar Allah. Wato wannan aya ya kamata a ce duk wani mai taurin kai, mai jiji da kai a duniya ta tsorata shi. Da masu cewa mutanen duniya sun yawa, a yau za a yi depopulation, za a rage yawan mutanen duniya. Da masu cewa resources ɗin duniya ya yi kaɗan, ba zai ishi kowa ba, it's not enough to go round. To ya kamata su san cewa Allah ne ya halicci duniyan nan, ya halicci resources ɗin nan, kuma mutanensa ne, babu wanda ya isa ya tsara masa, shi zai tsara kayansa, shi yake tsarawa, kuma wanda ya isa ya tsara masa. In kai karambani ka ce za ka tsara wa Allah, to ka tuna akwai ran da Allah zai tashi kowa. Ba wa mutanen da suke duniya a yau biliyan 7 ba, a'a, duk mutumin da ya taɓa zama a duniya, a wanda yanzu statistics suna cewa an wuce biliyan 100 waɗanda suka taɓa zama a duniya tun daga zamanin Annabi Adam har zuwa yanzu. Kuma ba mu san lokacin da Allah zai tashi kiyama ba. Daga nan zuwa lokacin da Allah zai tashe ta, biliyan 100 nawa, duk Allah zai tashe su gaba ɗaya a guri ɗaya a lokaci ɗaya, kuma ya yi musu hisabi. Wallahu sari'ul hisab, kuma ya yi musu hisabi. In wancan bai gagara Allah ba, ciyar da waɗanda suke wannan duniyar ba zai gagara Allah ba. Arzikin da yake duniya ya ishi duk wanda ya zo duniya, saboda duk wanda ya zo duniya bai zo ba sai da Allah ya rubuta mishi arzikinsa. Wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allah rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha kullun fi kitabin mubin. Allah ce babu wani abin da yake motsi a duniyar nan mai rai face arzikinsa a hannun Allah yake. Allah ya yi wa kansa alkawarin bashi arziki, arzuta shi. Wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha. Allah ya san inda duk wannan abu mai motsi mai rai din, Allah ya san inda yake motsawa, ya san inda yake zama. Kullum fi kitabin mubin. Komai da komai da yake wannan duniya yana rubuce a cikin Lawhul Mahfuz. Ba wani abu mai rai, ba ma dan adam ba, ba wani abu mai rai da ya zo wannan duniyar bisudfa, wato by chance, babu. Duk abin da ya zo duniyar nan mai motsi mai rai ko mara rai, balle dabba, balle ɗan adam, Allah ya san da zuwansa, ya lissafa zuwansa, ya tsara masa abin da zai ci a wannan duniyar har ya barta, ya tsara masa iya adadin kwanakin da zai a wannan duniyar har zuwa lokacin da zai barta. Daga cikin abin da ake faɗa ɗazu na cewa lalacewar tunani ita ce take lalata aikin ɗan adam, to lalacewar tunanin ce ta sa har waɗansu a wannan duniyar yau suke tsammanin cewa wai arzikin da yake duniya, resources ɗin da yake duniya is not enough to go round, saboda sun ƙirƙiro wani standard wanda ba Allah ne ya ƙirƙiro shi ba. Sun ce dole kowa sai ya rayu a haka, a wannan standard ɗin. Daga nan tunani ya fara lalacewa. So daga lokacin da ka ƙirƙiro wannan standard ɗin ka ce dole kowa ya rayu a haka, to kai ne ka halicci mutane? Ba kai ka halicce su ba. Ka bari wanda ya halicce su ya tsara musu rayuwa mana. Shi kuma wanda ya halicce su ya riga ya tsara yadda yake so a rayu naturally and organically ɗin nan. Shine abin da ya dace da ɗan adam, kuma shine abin da Allah ya tsara wa ɗan adam. Ba zai yiwu ka tsara wani tsari ka ce ka tsara wani standard, dole sai an je, kowa sai ya je wannan standard ɗin ba. Idan kuma wani ya kasa zuwa standard ɗin, shikenan, sai ka rage shi, sai iya waɗanda za su iya zuwa wannan standard ɗin. Wato tun daga ilmoma da aka yi, ilmoma na sciences wanda aka yi ta zuba ƙarerayi a ciki, irin su Origin of the Species na Charles Darwin da Survival of the Fittest, wanda aka ɗauki wannan scientific theory aka zo aka kawo shi cikin social sciences. To daga nan aka samu matsala, tunanin mutane da yawa waɗanda suke karatun boko ya lalace a nan da wasu ɓangarori ma na duniya. Saboda haka suke ganin kamar wani abu ne da zai iya yiwuwa a ce akwai mutanen da su ne fittest, su ne ya fi kamata su rayu. Saboda haka waɗanda suke ba fittest ɗin ba, a san yadda za a yi to get rid of them. Waɗanda suke su ne fittest kuma su yi surviving. Idan suka yi surviving, sai zama cewa arzikin ya ishe su.
To duka waɗannan tunanuka ne waɗanda suka samu asali daga lalacewar tunani, daga lokacin da ɗan adam ya daman ai fikirar kenan, daga lokacin da ɗan adam ya ce babu Allah, abin da zai faru next shine tunda akwai wannan vacancy ɗin na Allah a cikin halitta, dole ba za ka iya cire shi ba. Dole akwai wanda shine zai driving force ɗin rayuwa, dole akwai wanda shi zai jagoranci rayuwa, dole akwai wanda shi zai tsara. To lokacin da kace babu Allah, to sai ka kawo ɗan adam ka saka a wajen. To idan aka sa ɗan adam a wajen, to ɗan adam sai ya ta shirme, ya ta shiririta, ya ɗauki halitta ya kai ta inda shi ma bai san wajen ba. To shine abin da ke faruwa yanzu. Wasu mutane da suka ce babu Allah, to wannan vacancy ɗin na Allah, tunda ba za a iya cewa babu shi ba, dole sai an samu wanda zai zama shine driving force, sai aka saka ɗan adam a wurin shi. Kuma ɗan adam ba zai iya ba, tunda ba aikin shi ba ne, halittar nan ba tashi ba ce, ba shi ya halicce ta ba, ba shi da yadda zai iya ce shi ne zai iya wadatar da ita ko zai iya ba ta abin da take buƙata. Saboda haka shi yasa ake ta samun matsaloli a yadda ake gudanar da duniya a yau. To shi kuma Allah ya alƙawarin cewa duk ma abin da ɗan adam zai iya gama, ita dai duniyar nan ba gidan dawwama ba ce, ita dai duniyar nan ba aljanna ba ce, ita duniyar nan gidan aiki ce, aiki za a yi a je a samu sakamako a wajen Allah a lahira. Wa yawma nahshuruhum jami'an, saboda haka ranar kiyama za mu tashe su gaba ɗayan su, da ɗan adam da mumini da kafiri da munafiki da capitalist da communist da musulmi da kowane iri, Allah zai haɗa kowa ya tashe mu gaba ɗaya. Wa yawma nahshuruhum jami'an summa naqulu lil ladzina ashraku ayna shurakaukum allazina kuntum taz'umun. Allah ce a wani lokacin za mu cewa waɗanda suka haɗa wa Allah tarayya, to ina abokan tarayya na Allah da kuke da'awa, ina suke? Ku kira su, su zo, su zo yanzu ga Allah, ga halittarsa, ga bayinsa, da wanda ya gulma, da wanda ya munafinci, da wanda ya cuta, da wanda ya koma menene, a ce to ku mushrikai, ina abokan tarayyar na Allah, ku kawo su magansu. Ina, ai ba zai yi ba.
ثم لم تكن فتنتهم إلا أن قالوا والله ربنا ما كنا مشركين.
ثم لم تكن فتنتهم إلا أن قالوا. To ai ko ba musibar da za su gani a wannan ranar kamar musibar da za su gani ta ƙaryata kansu da za su yi da kansu. Ita ce musiba ta farko da za su fara gani, wanda kuma ba daga nan maganar ta ƙare ba. Za su ce rabbina wallahi rabbina ma kunna mushrikin, ce har sai sun rantse da Allah, su ce Allah wallahi ba haɗa maka tarayya muke yi ba. Su ta neman dalilin da za su bayar wanda zai sa ya tabbata cewa ba haɗa wa Allah tarayya suke ba, kuma ina, ai ƙarya suke yi, sun haɗa wa Allah tarayya a duniya, kuma annabawa sun zo sun yi musu wa'azi ba su ji ba, malamai sun zo sun musu wa'azi ba su ji ba, sun ci gaba da haɗa wa Allah tarayya. Wanda kuma wannan haɗa wa Allah tarayya ɗin mataki mataki ne, a koma dai wani mataki suka yi, sun haɗa wa Allah tarayya. Kuma duk wanda ya haɗa wa Allah tarayya, in aka riga aka je wannan miƙati har ya zama cewa Allah ya tashi jama'a, to wallahi ya shiga uku ya lalace, wallahi ya shiga uku ya lalace. Saboda wannan shine abin da Allah yake sifanta da cewa inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Duk aikin da kai komai munin sa, in baka shirka ba, Allah zai iya yafewa in ya ga dama, ko baka istighfari in ya ga dama sai ya yafe. Amma matuƙar ka je wa Allah da shirka, matuƙar ka je wa Allah lahira da shirka, to billahi allazi la shiga uku ka lalace, sai dai Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye.
انظر كيف كذبوا على أنفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون.
انظر كيف كذبوا على أنفسهم. Allah ce ka duba ka gani yadda za su ƙaryata kansu da kansu, kuma su yi ƙarya game da kansu. Wato suna ƙirƙirar ƙarya game da Allah, suna ƙirƙirar ƙarya game da annabawa. To in za su ƙirƙiri ƙarya game da kansu, ba ma ƙaryata kansu kaɗai za su yi ba, a'a, za su ƙirƙiri ƙarya ne, za su yi wa kansu ƙarya. Kaifa kazabu ala anfusihim, bayan da sun shirka, yanzu sun zo sun ce ba su yi ba. Wato Qur'ani da yake lugar da Allah yake amfani da ita Qur'ani lugha ce wanda ita kanta mu'jiza ce, shi yasa ba zai yiwu a irin Qur'ani ba. Inda ordinary dan adam ne yake magana a nan, cewa zai unzur kaifa kazzabu anfusahum, kalli yadda suka ƙaryata kansu.
Amma Allah bai ce haka ba, bai ce sun ƙaryata kansu ba. Sai ya ɗauke su ya mai da su kamar wani object ne daban mai zaman kansa, wani mutum ne mai zaman kansa. Kamar yadda za a ce sun yi wa Allah ƙarya, saboda shi ne naski na uslubin da aka ɗauko magana a kan shi a baya. Wa man azlamu mimman iftara ala Allah kaziban aw kazzaba bi ayatihi. Wa ya kai wanda ya ƙirƙira ƙarya ya raba wa Allah zalunci? To tunda wannan shine uslubin da aka ɗauko, shine naskin, to da aka zo nan ma ba a ce sun ƙaryata kansu ba, sai aka ce yadda suka ƙirƙiri ƙarya suka raba wa Allah, za su ƙirƙiri ƙarya su raba wa kansu. Abin da ba su yi ba, su yi kansu sharri da kansu su ce su yi. Su da sun ce Allah yana da abokanan tarayya, yanzu za su ce ai ba mu faɗa ba, ba mu faɗa ba, mu ce Allah yana da abokan tarayya. Wa dalla anhum ma kanu yaftarun. Sannan duk abin da suke iftira'i din zai ɓace musu, su yi su yi abin ya ƙi zuwa, abin da suke wa Allah iftira'i ya ɓace, sannan ba gaba ba baya, ba su san yadda za su yi ba. Allah ya kiyaye mu. Wannan za mu dakata insha Allah, mu amsa tambayoyi. Da yake tambayoyin na ga suna da yawa, mu ga abin da Allah zai yi. Tambaya ta farko ce, salam, da fatan malam ka sha ruwa lafiya. Allah shi ƙara tsare mana kai, amin. Malam, mukan haɗa sallar magriba da isha sakamakon wannan matsala ta corona. Ni dai na ga babu matsanancin duhu ko ruwan sama ko caɓi. Malam, muna neman ƙarin haske. Allah shi mai da Sheikh Professor gida lafiya, daga Abban Abba Sabon Gari, Tudun Wada, Kaduna. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya haɗa salloli, sallan magriba da isha, saboda uzurin ruwan sama da caɓi da duhu. Idan an samu wata matsalar da za a iya ƙiyasinta akan waɗannan abubuwa, to za a iya haɗa sallah. Amma idan ba a samu wata matsala da za a iya ƙiyasinta akan wannan ba, to ba za a haɗa sallah. Misali, a ce za a yi maka, kana rashin lafiya, za a yi maka operation wajejen la'asar ko bayan la'asar, gashi lokacin azahar ya gota, ka iya haɗa azahar da la'asar a matsayin uzuri ko wani abu mai kama da haka. Amma in dai baka da wani uzuri kuma kai a ranka kana jin cewa ba dalili, to kaga sai ka haƙura da haɗawar, kai sallolin a kan lokacin su. Misali, in ya zama cewa inda kuke idan kuka haɗa sallolin za ku kuɓuce wa sharrin ko 'yan sanda ko wani abu mai kama da haka, ko kuma in kuka ce za ku yi sallar magariba daban, isha daban, ma'aikata za su zo su fitine ku, to sai ku haɗa sallar. Amma in ba haka ba, to ba uzurin haɗa sallah. Allah ya sa mu dace. Mai tambaya ta biyu ya ce, salam, da fatan Allah shi saka wa malam da alheri, kuma shi mai da malam gida lafiya. Malam, zan iya zakkar, ban gane nan ba, amma ina jin zakkar da kai yake so ya ce, a garin da ba can nake da zama ba? A huta lafiya, daga Abban Abba Sabon Gari, Tudun Wada. Mutum ɗaya ne mai wannan tambayoyin kenan. A zakka, za ka iya yin zakka ba a inda kake zama ba idan ya zama cewa ka nemi mabuƙata a inda kake zama baka samu ba. Amma matuƙar dai za a samu mabuƙata a inda kake zama, to a nan inda kake da zama nan za ka yi zakkarka. Allah ya sa mu dace. Mai tambaya ta gaba ya ce, salam, da fatan Allah shi saka malam da alheri kuma shi mai da shi gida lafiya. Malam, zan iya ok, ta wannan tambaya da ya ce an amsa ta. Tambaya ta gaba ya ce, malam, mun sha ruwa lafiya. Malam, me hukuncin matar da ke ce ma mijinta wai sai ya biya ta kafin ya sadu da ita? Malam, mu tashi lafiya, daga Shema'u Badarawa. To duk matar da take haka ta aikata haramun. Shi ya kwanciyar aure tsakanin namiji da mace haƙƙi ne, haƙƙinta ne ya bata haƙƙinsa ne ta bashi kanta duk lokacin da yake buƙata. Ita ma haka, idan wani a cikinsu ya ce sai an biya shi, to ya saɓa wa Allah. Abinda duk ya karɓa ɗin ba halas ya ci ba. Ba wai ta ce a biya ta ba ko shi ya ce a biya shi, ko da Amfani da wannan mutum ya yi don wata buƙatarsa ko don ya ɓata ran abokin zamansa, to ya aikata haramun, Allah kuma zai kama shi da wannan. Mai tambaya na gaba ce, salam malam, ina jin daɗin karatunka, don Allah malam ina so a rarrabe min daren 27 da kuma ranar 27. Daga Isiya Jabir, wanda aka fi sani da Mai Mulki. Tashi lafiya. To, ran da azumi yake ya kai 27 shine ranar 27, ba shine daren 27 ba. Azumi yana 26, ran da aka sha ruwa azumi yana 26, an sha ruwa. To wannan daren shine daren 27, kuma a lokacin za a fara ibada da dagewa wajen neman Lailatul Qadri, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a nemi Lailatul Qadri fi tis'atin tabqa aw sab'atin tabqa khamsatin tabqa aw thalathatin tabqa, cewa iltamisuha a wayannan darare. Annabi sallallahu alaihi lokacin ya ce a nemi Lailatul Qadri. Ana kyautata zaton cewa Lailatul Qadri ta zama daren 27, shine lokacin da aka kyautata zaton daren Lailatul Qadri fiye da kowane lokaci. Allah ya samu dace. Mai tambaya na gaba ce, aminci ya tabbata a gare ka malam. Amin, tare da kai. Allah saka da alheri malam. Tambaya ta ita ce, idan mutum yana da larura da baya iya azumi kuma bai da abin ciyarwa, ya zai yi? Daga Rabi Hayar Rigasa, tashi lafiya. Idan mutum yana da larurar da ba zai iya azumi ba kuma ba zai iya ciyarwa ba, to sai dai ya haƙura ya ta istighfari har zuwa lokacin da Allah zai arzuta shi. Zai ta istighfarin, Allah ya yafe mishi, amma yana istighfarin nan kuma Allah ya arzuta shi, to zai fitar ko da daga baya ne. Wani mutum ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, halaktu ya Rasulullah, ya ce ya Rasulullah, na halaka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, me ya faru? Ya ce ai azumi na ne ya karye tsakiyar tsana Ramadana, na sadu da iyali cikin kuskure. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, to ka je ka rama azumi. Ya ce, ya Rasulullah, ni da ɗaya ma aka samu matsala da shi, balle in je in yi kafara 60. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, to ka je ka ciyar da miskinai. Ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ba ni da abin da zan iya ciyarwa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi, to ka zauna. Yana zaune sai ga wani mutum ya taho da yana ƙoƙarin sauke buhu daga kan abin hawa. Ya sauke ya kawo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi dabino ne, ce ga dabino ne na kawo na sadaka. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ina wannan mutumin da yake ya halaka? Mutumin ya zo, da ya zo sai ya ce mishi, to ga wannan dabinin, je ka ciyar da miskinai. To saboda mutumin yana fama da talauci, sai ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, a ala afqara minni ya Rasulullahi, wanda zan ciyar din wanda ya fi ni talauci zan ciyar? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa eh. Ya ce ma fi labatai ha afqara minni ya Rasulullahi a wata riwaya. Ai daga katangar Madina ta dama zuwa ta hagu ba wanda ya fi ni talauci. Ma'ana dai abin da yake so ya ce shine, in dai an bashi ne don ya ciyar da wanda ya fi shi talauci, to ba za a samu wanda ya fi shi talauci ba. Idan kuma an bashi ne don ya ciyar da wanda ya fi shi talauci, to gabas da yamman Madina ba wanda ya kai shi talauci, saboda haka zai je ciyar da kansa. Ya ɗauka dabinan nan, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana murmushi. Ma'ana ƙarshe dai shi ne ya ci sadakar ma da kansa, bayan kuma shi ne ya karya azumin, shi ake bi bashin rama azumin, kuma ba zai iya rama azumin ba, bayan kuma ba zai iya rama azumin ba, bashi kuma da abin da zai ciyar, aka bashi kuma abin ciyarwar, kuma ya zama cewa shi ne yake da talaucin da ya cancanta a ba sadaka, saboda haka ya ciyar da kansa da wannan, kuma Allah ya karɓa, da Annabi sallallahu alaihi wasallama bai hana shi ba. To wanda ya sha azumi kuma ba shi da yadda zai yi, ba shi da yadda zai yi ya ciyar, to sai ya ta istighfari, Allah ya yafe mishi. Idan ya samu abin ciyarwa daga baya, to ya iya ciyarwa, in kuma bai samu ba, to sai ya ta istighfari. Mai tambaya ta gaba ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Malam, menene hukuncin amai ga mai azumi? To amai ga mai azumi za ka iya kasa shi kamar kashi uku. Da wanda ya yi amai da gangan saboda wani abin da ba shi da wata maslaha a ciki. Wannan inda gangan haka kawai kirkiro amai, to azuminsa ya karye.
Zai rama ɗaya, ba kafara amma zai rama ɗaya. Idan ba da gangan ya ƙirƙiro ba, haka kawai azumin ya taso, in aman ya taso masa ba shi da yadda zai yi, ba abin da ya samu azumin sa, azumin sa yana nan lafiya. Idan kuma rashin lafiya ce ko cikinsa ne ya ɓaci yake ta murɗawa, ya zama cewa ba zai samu sauƙi ba har sai in yayi amai ɗin, tun da gashi ana azumi ba zai iya shan magani ba, saboda haka ya ƙirƙiro amai ɗin dan ya samu sauƙi, shi ma babu komai, azumin sa yana nan lafiya. Salam, Allah ya ƙara wa malam lafiya. Ya hukuncin waɗanda suke sayan gumaka da nufin saida su? Tambaya daga Suleiman Ibrahim mai faci layin Hakimiyar Gasa. Duk abin da bai halatta ka yi amfani da shi ba, to bai halatta ka siye shi ba, bai kuma halatta ka sai da shi ba, ko menene. Saboda haka su gumakan nan da kake saya, za ka iya amfani da su, ka dai san shari'a ta hana amfani da su. To in dai shari'a ta hana amfani da su kuwa, to haƙiƙa shari'a ta haramta sai da su ko siyan su. Assalamu alaikum malam, tambaya dan Allah malam, menene hukuncin mutumin da ya saki matarsa saboda ta tambaye shi abincin da za ta ci, kuma ga yaro ɗan wata 2 tana shayarwa? Daga Halima a Yunusa Unguwan Sarki. To shi dai saki, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce abghadul halal ila Allah talaq. Shi saki halas ne, amma a cikin halas duka, in kika tara halas duka, ba wanda Allah ya fi rashin so, ya fi tsana, ya fi kin jini kamar saki. Allah baya so a yi saki. Saboda saki yana tafkikin usra, wato yana watsa kan iyali, kuma idan kan iyali ya watse, to al'umma ta lalace kenan. Allah baya son saki, ko ma menene dalilin da yasa aka yi shi. Saboda haka ba a yin shi sai in ya zama dole, ba yadda za a yi. Amma ita tambaya irin wannan da za a aiko a ce menene hukuncin wanda ya saki matarsa, ko menene hukuncin matar da take mijinta rashin kunya, ko wani abu mai kama da haka, tambayoyi ne da a nan gidan rediyo zai wahala malami ya gane, wanda aka aiko tambayar ya gane menene hakikanin abin da yake ciki, saboda wanda ya aiko da tambayar sau da yawa zai faɗi abin da ya shafe shi ne, shi ma ɗaya ɓangaren yana da abin da ya shafe shi wanda shi wanda aka aiko tambayar bai san shi ba. To shi yasa sai dai a yi magana akan saki ɗin kawai, ba zan za a yi magana akan shi wannan maudu'in, mutum ya saki matarsa saboda ta tambaye shi abinci. Ban san yadda aka yi ta tambaye shi ba, ban san me ya haɗa su ba kafin a zo kan maganar tambayar abinci. Ga yaro ɗan wata 2, wannan daga ji ka san cewa yadda aka shirya tambayar a tashi hankalin wanda aka tambaya ya ba da fatawar da Allah ya sauke. Ban san abin da ya faru ba, wato abu ne da ya kamata a ce shi mijin shi ma an ji ta bakinsa, ita ma matar an ji ta bakinsa, sannan a iya ba su fatawa. Amma dai saki abu ne da Allah baya so, musamman idan ya zama cewa za a saki mata ko tana jego ko da ciki ko na abu mai kama da haka, wanda zai iya takura mata ko ya tashi hankalinta ko ya tashi hankalin iyayenta ko na abu mai kama da haka. Amma kuma ba a san menene abin da ya haɗa su ba, saboda haka ba da fatawa zai yi wahala. Salam malam, barka da shan ruwa. Malam, zan iya azumi 31? To azumi har 31, ba ma 30 ba. Shi wata ai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ko dai kwana 29 ne ko kwana 30, baya kai 31, tunda dai ba watan Gregory kalanda muke amfani da shi ba azumi, watan sama ne ake amfani da shi, shi kuma baya wuce ko 30 ko 30 ko 29. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da ya ce mana shine sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi fa in ghumma alaikum wa akmilu iddata salasin. Ba za mu yi azumi ne idan an ga wata. Saboda haka ba lissafa zan yi ce wannan shekara zan yi 30 ko wannan shekara zan yi 31 ko biyu. A'a, in an ga wata a ɗauki azumi. Wata yana 29 aka ga wata, a sauke azumi. Idan ba a gani ba ya zama humma alaikum kenan. Washe gari an cika na 30, ko an ga wata ko ba a ga wata ba, dole a sauke azumi. In dai an cika 30 ba za a jira, ba za a tsaya jiran ma sai an ga wata ba. Ko an ga wata ko ba a ga wata ba, in dai azumi ya kai 30 to dole a ajiye azumi. Allah ya sa mu dace. Salam malam, mutum zai iya saduwa da matar shi in suna azumi? Zulaiha daga anguwar Turkashi. Ga azumi ga kuma kwanciya da mata, amma ko lallai an wahalar da wannan azumi.
Idan mutum ya haka, ya karya azuminsa da gangan, zai yi ƙada'i, ya rama azumi ɗaya, zai kuma yi kafara azumi 60 na wannan azumi da ya karya. Mai tambaya ta gaba ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi, muna yi wa Professor fatan alheri mai ɗorewa. Ina neman ƙarin bayani akan guluwi tare da hanyar guje ma hakan. Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana tare da kusanci ga shugaba sallallahu alaihi wasallam, daga Abdullahi Muhammad Da'ifatu Mubarak har gasa zuwa Kaduna. To Malam Abdullahi Muhammad, shi dai guluwi abu ne da mutanen da Allah ya ba addinan baya suka yi cikin addinansu, kuma Allah ya ba mu labarin cewa sun yi guluwi in har yana hana su. Allah yana ce mana cikin suratul Nisa'i, qul ya ahlal kitabi la taghlu fi dinikum wa la taqulu ala Allahi illa al-haqq innama al-masihu Isa ibn Maryama rasulullah wa kalimatuhu alqaha ila Maryama wa ruhun minhu. Ya ku wanda Allah ya ba littafi kafin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wato Kiristoci, ku daina guluwi cikin addinin ku. Guluwin da kuke yi kuwa shine kuna cewa Annabi Isa dan Allah ne ko shi Allah ne. To ku daina faɗar wannan, ku dawo ku yadda cewa shi bawan Allah ne, kalmar Allah ne, Allah ya sa a cikin mahaifiyarsa, ta haife shi ba uba, amma bawan Allah ne, manzon Allah ne, ba ɗansa ba ne, ba abokin tarayyarsa ba. Idan ba ɗansa ba ne, ba abokin tarayyarsa ba ne, to in kuka faɗa haka kun yi guluwi. Wannan shine guluwi a cikin addinin wani. Wannan guluwin za a iya samun shi a kowane addini. Wannan addinin namu shi sau da yawa guluwi yana zuwa ne cikin itikadi da ibada, ko dai cikin itikadi ko cikin ibada na ake samun guluwi. Cikin itikadi shine mutumin da Allah ya mai da shi wani, so da yawa mutumin da Allah ya mishi baiwa ya mai da shi wani salihin bawan Allah, sai kai kuma ka ƙara volume wajen itikadin ka a cikin akan wannan mutum, to kai guluwi kenan. Wannan shine guluwi. Sawa'an wannan mutumin wani waliyi ne mai dariƙa, ko wani imami ne na hadisi, ko wani imami ne na mazhaba, ko wani shugaba ne a cikin ƙira'a, ko a wani ɓangare ana iya samun guluwi. Idan ka yi guluwi, in ka wuce gona da iri cikin itikadin ka game da wannan mutum, to ka yi guluwi. Haka cikin ibada, idan ka wuce gona da iri, abinda ba a sa ka ba ka ce sai ka yi, to shi ma ka yi guluwi. To wannan shine guluwi a cikin itikadi ko guluwi a cikin ibada. Misali, guluwi a cikin ibada shine, shi ma Allah ya ba mu misali da Ahlul kitabi, yake mana wa rahabaniyatan ibtada'uha ma katabnaha alaihim illa ibtigha'a ridwan Allah ma ra'awha haqqa ri'ayatiha. Sun kirkiro wa kansu rahabaniya. Wannan rahabaniyar da suka kirkiro wa kansu, Allah bai sa su ba suka ce sai sun yi, sannan kuma sai suka kasa kiyaye haƙoƙinta. To wannan ma guluwi ne cikin ibada. To yadda wannan guluwin yake, wasu cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sun taɓa gwadawa suka ce za su yi irin wannan guluwin, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana su. Ɗaya a cikin su ya ce zan dinga azumi kullum, ba zan sha ruwa ba har abada, kullum cikin azumi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana shi. Ɗaya ya ce ni kuma aure ne ba zan yi ba, ni kuma aure ne ba zan yi ba, kullum ina cikin ibada ba ni ba aure. Shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana shi, har ya hau kan mimbari ne huɗu ba yana cewa balagani annakum qultum kaza wa kaza. Usman ibn Maz'un ne nake tsammani da wasu abokan shi, yace balagani annakum qultum kaza wa kaza, na ji labarin kun ce za ku kaza, za ku kaza. To ni dai ni Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya gaya musu, la a'lamukum billahi wa atqakum lah, na fi ku sanin Allah kuma na fi ku jin tsoron Allah, amma tare da haka wata rana ina azumi, wata rana ina shan ruwa, kuma ina aure. Umar da tabi an sunnati fa laysa minni, duk wanda yace kuma ba zai aure ba to baya tare da ni. Sannan kuma wani a wata riwayar hadisi ya zo yana cewa inna li ainika alayka haqq wa li jasadika alayka haqq wa li rabbika alayka haqq wa li ahlika alayka haqq fa a'ti kulli haqqin haqqa. Ubangijinka yana da haƙƙi a kanka, ka tashi da daddare ka ɗanye in nafil. Jikinka yana da haƙƙi a kanka, ka kwanta kai bacci ka huta. Iyalanka suna da haƙƙi a kanka, ka ba su lokaci. Saboda haka kowanne wanda yake da haƙƙi a kanka ka ba shi haƙƙinsa.
Wannan shine ka gujewa guluwi. Abinda ake buƙata kullum shine a samu moderation a cikin yadda kake gudanar da al'amarinka na addini, kar ka matsa ta nan, kar ka matsa ta can. Allah ya samu dace. اللهم اهدنا فيمن هديت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت، فإنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك، إنه لا يعز من عاديت ولا يذل من واليت، تبارك ربنا وتعالى. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا رب العالمين. اللهم ربنا زك نفوسنا وآتها تقواها، أنت خير من زكاها، أنت وليها مولاها. اللهم ربنا زك نفوسنا وآتها تقواها، أنت خير من زكاها، أنت وليها مولاها. اللهم ربنا زك نفوسنا وآتها تقواها، أنت خير من زكاها، أنت وليها مولاها. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل، يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم.